Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ina wa kaina wasicci, sannan ina wa ‘yan uwana wasicci da mu ji tsoron Allah. Mu sani kwaɗayin abin da yake gurin Allah na rahama da falala da jin ƙai da tausayi da ihsani da gafara da kuma tsoro na azabar Allah, wannan mabuɗin dacewa ne. Wanda ya samu wannan sifar guda biyu, wanda ayyuka ne na zuciya, ar-raghabatu war-rahabatu, kwaɗayin rahamar Allah da tsoron ukubar Allah, wanda ya samu wannan to ya samu wani mabuɗi na datarwa daga Allah. Allah ya datar da mu. Datarwa daga Allah ta'ala take. Allah ta'ala shi yake datar da bayinsa a dukkan wasu halaye. Yana daga mafi girma da mafi ɗaukakar darajar dacewa, Allah ta'ala ya soyawwa mutum, mutum ya ji a zuciyarsa yana son tariqal iman wal ihsan was salah. A zuciyarka ka ji Allah ya sanya maka son tafarkin imani, shi kake so. A zuciyarka ka ji Allah ya sanya maka son tafarkin alkhairi. A zuciyarka ka ji Allah ya datar da kai, ya sanya maka son tafarki na dukkan wani abu na gari. To wannan taufiki ne, ba ƙarfinka ba ne. A yayin da wani kuma a zuciyarsa kullum in ya tashi ya zai shari, ya zai cutar, ya zai kawo sharri a cikin al'umma. Daga cikin mutane akwai waɗanda idan ka gan shi alkhairi ya zo, a cikinsa akwai waɗanda ka gan shi sharri ya zo. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a mutane akwai mafatiha lil khairi maghalika lil shar, kamar yanda akwai kuma mafatiha lil sharri maghalika lil khair. Sai ya ce fatuba, farin ciki ya tabbata ga duk wanda Allah ta'ala ya sanya mabuɗan alkhairi a hannunsa, sannan kuma taɓewa ta tabbata ga wanda aka datar da shi da mabuɗan sharri. Allah ya datar da mu da alkhairi. Sannan yana daga dacewa ka samu dacewar Allah ya datar da kai, ka ji a zuciyarka kana ƙin kafirci, ka ji a zuciyarka kana ƙin fasikanci. Alfisku shine alkhuruj an da'a. Ka ji kana ƙin fita daga yi wa Allah ta'ala da'a, ka ji a zuciyarka kana ƙin saƙo. Wannan shi ma datarwa ne daga Allah. Ya bayan Allah, kwaɗayi na rahamar Allah yana daga ayyukan zuciya, a zuciya yake. Shine mutum ya dinga nufi a zuciyarsa na wani abu tare da kwaɗayi akan samun abu. Wannan shine arragaba. Allah ta'ala yana cewa bayinsa na gari yayin da suka aikata abin da Allah ta'ala ya umarce su, to abin da suke cewa kuma inna ilallahi raghibuna, hakika mu zuwa ga Allah masu kwaɗayin abin da yake gurinsa ne, wanda abin da yake gurinsa shine khairun wa abqa, mafi alkhairi kuma yafi wanzuwa. Suna faɗan wannan suna masu kankan da kai cikin janyo wa kansu amfani da kuma kankan da kai cikin tunkuɗe wa kansu abin da yake mai cutarwa. Wajibi ne akan duk wani mumini ya riƙa kwaɗayin falaloli, ya riƙa kwaɗayin rahama da jin kai daga Allah ta'ala. Wannan shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa. Ya bayan Allah, wannan kwaɗayin na abin da yake gurin Allah sifa ce daga sifofin annabawa da manzannai da shahidai da salihan bayi, yanda Allah ta'ala ya ambaci sifofinsu yake cewa innahum kanu yusari'una fil khairati. Zaka gansu suna rige-rige, suna rigegeniya gurin aikata alkhairi. Wa yad'unana, suna bautar mu, inji Allah ta'ala, ragaban wa rahaba. Kaga yadda suke bauta, ragaban wa rahaba, suna masu kwaɗayin abin da yake gurin mu, suna masu tsoron ukubar mu. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance kuma gare mu masu taro hankalinsu, masu tsoro. Sun kasance suna bautawa Allah don kwaɗayi da ƙaunar abin da yake gunsa na rahama da falala, da kuma tsoron abin da yake gunsa na azaba da uquba, ta hanyar barin duk abin da Allah ta'ala ya ce a bari da kuma aikata abin da ya ce a aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa kwaɗayin abin da yake gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kwaɗayin abin da yake gurin Allah. Saboda haka kuskure ne, ba burgewa ba ne, ba burgewa ba ne wani ya ce shi baya Kwaɗayin abin da yake gurin Allah, shi Allah ya dosa kawai. Annaba ba haka suke ba, suna bautar Allah ragaban wa rahaban. Wani sai aga kamar in ya faɗa wata ma'arifa ce, ko wata jazaba ce ta jashi, ko wani cikin ilimi ya kutsa wanda kai baka kai ga gurin ba, sai a ruɗe ka, ilimin ka ne wai bai kai ba. Ba haka ba ne. Annabawa ya da'una na ragaban wa rahaban. Ar-ragabatu war rahabatu sifa ce ta annabawa da shahidai. Idan kai haka, Allah ta'ala yana wato ba mu labarin aljanna da abin da yake ciki da falalarsa da rahamarsa, kuma yana cewa mi neman ta, mi rige-rige gurin neman ta. To kai kuma idan ka ce ba ka son wannan, ba wannan kake nema ba, ba shine a gaban ka ba, ka kushe kenan. Abin da ya tallata ma, ku ji tsoron wuta da muka tanade ta, gata gata, ya tsoratar da mu. Sai ka ce ba kana bautarsa ba ne don tsoron wancan, baya gaban ka wannan. Wannan ba burgewa ba ne. Wanda yake wannan baya gwada maka ya san Allah. Wanda ya san Allah yana bautar Allah yana mai kwaɗayin rahamarsa, yana mai tsoron azabarsa. Amma ka ce kai baka tsoron uƙubar Allah, ita ma uƙubar baiwar Allah ce, baka, a'a, wannan ba ma'arufa ba ce, kuskure ne, bai tabbata ba a cikin manhaji na salaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da zai gwada mana ya fi kowa kwaɗayin rahamar Allah, ya fi kowa tsoron uƙubar Allah, yadda ya isar da saƙo, ballagar risala. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wa adda al amana, annabi ya ba da amana, annabi ya yi wa al'umma nasiha, bai tafi ba sai da ya bar al'umma akan hanya ɗoɗar mai haske, zaka ga haskenta kai ka ce hasken rana. Annabi ya yi jihadi akan tafarkin Allah, annabi ya yi haƙuri gurin neman yardar Allah, annabi kuma ya kusanci Allah ta'ala da ɗa'a da ibada. Shi yasa babukan malamai mawallafan littattafan hadith duk zaka ga babin ibadar manzan Allah, babin mujahada, ƙoƙarin da manzan Allah ya duk kuma wannan ibadar yana yin ta ne ragaban wa rahaba, kwaɗayin rahamar Allah da tsoron ƙubar Allah. Allah ta'ala yana cewa fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ai idan ka gama al'amuranka na duniya, gini ne, ɗinki ne, kasuwanci ne, da sauran shagale-shagale, ka gama, to fansab fil ibada, ka kuma zauna ka kafu cikin ibadar Allah, cikin mujahada. Shine wa idza faraghta, ay al'umuru dunyawiyya, in ka kare su, fansab, kafu kuma cikin ibada, ka kuma tsaya kana mai nishaɗi, zuciyarka kuma ka karkaɗe harkokin da ka gama na duniya, ka ajiye su a gefe. Yanzu fansab, ka kafi ga Allah kawai, ka kusance shi. Wa ila rabbika farghab, wannan ragaba kuma ai wa akhlis li rabbika niyyata war ragaba, a zuciyarka kai kwaɗayi. Wa ila rabbika farghab, kai kwaɗayin abin da yake gurinsa. Kai ka ce kana bautar Allah ba don tsoron wuta ba, ba don kwaɗayin aljanna ba, a ga wai ka ce wani abu wai kai arifi, ba ma'arufa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗaitar da sahabbansa da mabiyansa a dukkan halaye. Anas bin Malik ya ce wata ran annabi ya kwaɗaitar da mu, ya ce ka yi safiya sammako gurin jihadi, ko ka yi yammaci gurin jihadi akan tafarkin Allah, ya fi maka alkhairin duniya da abin da yake cikinta an ka kwatanta. Sannan kuma ya ce bigire na kafan mutum, daidai space ɗin da kafa za ta yi kwabarin wannan, a aljanna ya fi duniya da abin da yake cikinta alkhairi. Iyaka gurin sawun kafa kawai a aljanna ya fi duniya da abin da yake cikinta. To saboda haka sahabbai sai suka kwaɗaita da suka ji haka, suka tabbata akan gaskiya, suka ƙaddamar da dukiyarsu da rayukansu a gurin addini don su samu wancan, cewa ghadwatun fi sabilillah aw rawhatun khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan ba wani maganin tauri suka sha ba, ba wata ƙwaya bace, ba wata ƙwaya da ta hana su jin tsoro. Wannan kwaɗaitarwar ita aka yi musu, sai suke nema, sai suka tunzara, sai suka yi jihadi. Sannan kuma za ka ga sun tsinci kansu a guraren da mutum sai ka ga wannan irin mutum ne ya ga wannan abin ya tsaya ya tunkari abin, bai gudu ba. To ba komai ba ne, kwaɗayin rahamar Allah ne ya tsaye da su da kuma tsoron ukubar Allah. Haka suka raye duniya kamar yadda Allah ta'ala ya umarce su. Umar bin al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, a yayin da zai bar duniya sai yake mana talhis in summary na rayuwar mumin. Sanda suka taru a gefensa suka ce jazakallahu khairan, ai Umar, Allah ya saka maka da alkhairi, zai bar duniya, fa'alta wa fa'alta, Kayi kaza, kayi kaza, kai suna ta faɗan mahasinu, kyawawan abubuwan Umar. To da suka ce kayi kaza, kayi kaza, sai toka ce sai musu raghibun rahibun, na yi su ne ina mai kwaɗayin rahamar Allah, ina mai tsoron uƙubar Allah. To kaga wannan shine fahimta ta sahabbai. Yayi duk wannan abubuwan da suke ta lissafawa, raghibun wa rahibun, yana kwaɗayin rahama, yana tsoron uƙubar Allah, dan haka yi su. To ya bayan Allah, lalle kwaɗayin mu zuwa abin da yake gurin Allah mu yi shi ta hanyar aiki na gari, ta hanyar tuba na gaskiya, ta hanyar samun ƙudurce-ƙudurce na zuciya, abin da yake na aƙida ingantacciya, irin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi ƙuduri, mu irin ƙudurinsu, mu sami irin ƙudurin zuciya irin nasu, da kuma alkhuluq alqawima, wato ɗabi'o'i nagari, da kuma rangwame a tsakaninmu, mu yi rangwame, rangwamen da gaba da ƙiyayya ba za ta cakuɗa da shi ba. Mu sani ya bayan Allah, kwaɗayin abin da yake gurin Allah yana haifarwa da zuciya farin ciki. In ka tuna abin da yake gurin Allah kake neman sa a zuciyarka, nema na hakika, zai baka farin ciki, zai baka sukuni, zai baka nutsuwa, zai baka hutun rai, zai kuma baka wato kaman a tabbata akan da'a ma Allah ta'ala, zai kuma cika maka zuciya da shauƙi, da shauƙi zuwa neman abin da yake gurin Allah. Kamar yadda dai hakan kuma zai baka tabbata akan addini da ɗabi'o'in addini da kuma abubuwa wanda suke su ne ginshiƙai a addinin nan. Mu sani ya bayan Allah, a ɗaya ɓangaren kuma akwai rahaba, tsoron uƙubar Allah. Wannan shine tsoron Allah subhanahu wata'ala, shi ma wani mataki ne, wani matsayi ne daga mafi girman matsayai wanda yake sa da mutum zuwa ga hanyar Allah. Mafi girman amfani na zuciya ana samun sa ne a cikin rahaba, tsoron uƙubar Allah. Ita ibada ce ta zuciya. Allah ta'ala ya ce wa iyaya farhabun, ni ni kadai ku ji tsoro na, ai khafuni wakhshawni, yanda mufassiruna suka ce wattaquni. To tsoro na gaskiya shine tsoron da yake hana ma'abocin wannan tsoron ya keta haram dan Allah. Wannan kuma shine manzila ta tsololuwa cikin ibada. Ittaqil maharima takun a abadan nas. In kana so ka zama a abadan nas, mafi bautan mutane, ka guji haram kawai. Ka guji haram. In ka guji haram na ido, na baki, na harshe, na ƙarya, duka haram ka dinga kyamatta, to sai ka zama kai ne mafi bauta a cikin mutane. Ittaqil maharima takun a abadan nas, warda bima qasama Allahu laka takun aganan nas, wa ahsin ila jarika takun mu'mina. Hadisi ne hasan. Saboda haka manzila mafi girma ta ibada gudun haram, gudun haram. To wannan kuma ya tattaro a cikin rahaba. Wanda duk yake da rahaba, rahaban nan za ta gadan masa da nesantar abin da Allah ta'ala ya ce babu kyau, saboda yana da rahaba, yana da tsoron azabar Allah. Yana daga alamomi ga su na wanda yake da rahaba a zuciyarsa, za a gan shi inda yana da rahaba, yana ganin girman zunubi ya aikata shi, ganin zunubi yake kaman wata gaba da za ta faɗo ta kife shi, ko da kwa ƙarami ne. Saɓanin munafiki, shi munafiki za ka ga yana wulaƙanta zunubai, ko da babba ce, sai ka je yana ta dan ma kaza, ai mu an fi mu mayin zunubai, to mu me muke ma, su wane su wane gashi suna manya manya, mu mene, mu fa yankan aljihu ne kawai. Shi ko wani da sai ya zara makami ma, sai ya haura mutane gida, yana wulakantar da me nasa shi ba ko. To wannan alama ce ta munafunci, ba rahaba. Yana daga alama akwai rahaba a zuciyar mutum, zuciyarsa ta riƙa karaya a gaban Allah, ya riƙa samun karayar zuciya wani lokaci hatta jashi yayi kuka don tsoron Allah. Yana daga alama ta akwai rahaba, a gan shi yana ba da haƙoƙan bayan Allah, yana taka tsantsan kar ya ci mutunci ko dukiya ko jinin bayan Allah. Akwai alamar rahaba. Yana daga alama akwai ta wanda zai bayyana akan gaɓoɓi, zuciyarsa tana cika da haske, wanda hasken da shi zai iya bambance ƙarya, zai iya bambance gaskiya, zai iya bambance alkhairi, zai iya bambance sharri. Allah ne ya bashi wannan hasken sakamakon tsoron Allah. Wattaqullah wa yu'allimukumullah, in tattaqullah yaj'al lakum furqana. Yana daga cikin alama akwai rahaba, zaka ga yana sauri in an ce abu da'a ne ga Allah, yana saurin yin da'a. Yana daga alama zaka ga yana neman gafara dukkan sanda yayi zunubi ko ya munana. Yana daga alama zaka ga yana nisantar duk wani abu da yake gadan masa da ukubar Allah, abin da duk aka ce za a kona mutum a wuta, abin da duk aka ce Mutum zai sha wahala. Abinda duk aka ce ya munana, zaka ga yana nisanta. Alama ta gaba, harshensa baya furtawa sai abu mai amfani, mai fa'ida. Yana barin fudulal kalam, zancen da ƙila wa ƙala, baya ƙila wa ƙala, yasasshiyar magana, duk maganar da ya ji sai ya ɗaurar. Idan tamma aqalul mar'i qalla kalamuhu wa aikin bi humqil mar'i in kana mikfara. In hankalinka ya cika, surutunka sai ya karanci. Ka sakankance mutum wawa ne in ya fiye mai surutu. Annatuqu zainun wasukutu salama. Yawan zancen kaman kwalliya ne, amma kai shiru kuɓuta ne. Wai za na ƙatta fala takun mikfara. In za ka yi magana kakkai da yawa, fudulul kalam. Akwai waɗansu wanda ba su da amfani, ɓata lokaci ne. To alama akwai rahaba haka ne, yana kiyaye harshensa, baya kusawa cikin mutuncin mutane, yana ƙanƙan da kai, yana taka tsantsan gurin aikata saɓo ko na bayyana ko na ɓoye, yana gudun haram, yana kuma koyaushe jin cewa Allah yana dakonsa, kaman Allah ya ɗana matarku muraqaba ala dawam fi sirri wal alan, ko ana ganinsa ko ba a ganinsa, ya san ganin Allah ya riga yi kowanne gani a kansa. Alama ce akwai rahaba. Sannan daga ƙarshe zaka ga zuciyarsa ta cika da ƙaunar Allah, yana ƙaunar Allah, yana ɗebe kewa, ya ji nishaɗi in yana munajati da Allah, yana zargin kansa akan fashi ya gaza, shi fa ba kowa ba ne. Zaka ga aikinsa na gari kullum ƙarawa yake, amma kuma gafara yake ƙara nema, ƙarawa yake, kuma ikhlasi yake ƙara nema. Sannan a ƙarshe za a gan shi yana taka tsantsan gurin riya. Wannan duk alama ce ta mutum akwai rahaba a zuciyarsa. To haka ake bautar Allah, ragaban wa rahaba, kwaɗayin rahama da tsoron azabar Allah. Annabawa dai wannan shine turbarsu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine akhirul anbiya, kamar yanda ya gabata mun ga yanda yake yafi kowa kwaɗayin rahamar Allah, yafi kowa tsoron azabar Allah. To kaga ko idan ku yafi kowa, babu wani a nan duniya wanda matsayinsa ya kai ya ce shi bauta fa yake ba don abin da yake gurin Allah ba, shi fa bauta yake ba don tsoron azabar Allah ba, bai kai wannan matsayin ba, babu shi. In har annabawa ba su ji wannan wadatar ba, kai idan ka wadata to wata ɗabi'a ce ko wani ƙuduri ne ka ɗauko shi can wanda ba shi da masdari a cikin shari'ar nan tamu ta musulunci. Allah ta'ala ya azarta mu da waɗannan ɗabi'o'in ƙwaya biyu, ar-ragaba war-rahaba, wanda ayyukan zuciya ne. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alayhi, man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الموت ورحمة بعد الموت. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. نتوسل إليك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، يا أحد يا فرد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت الأول ليس قبلك شيء، وأنت الآخر ليس بعدك شيء، وأنت الظاهر ليس فوقك شيء، وأنت الباطن ليس دونك شيء. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Allah muna kamun kafa da waɗannan sunayen, muna kamun kafa da waɗannan sifofin maɗaukaka. Ya Allah, Allah ka sassauta mana abin da yake damun mu, Allah ya yi mana. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka taimaki ƴan uwan musulmai a ko'ina suke. Allah ka tabbatar mana da aminci. Allah ka ɗauke mana tsoro. Allah ka ɗauke mana razani.
Allah ka ɗauke mana wahalhalun rayuwa. Allah ka tabbatar da mu akan addininka. Allah ka shiri zurriyanmu. Allah ka shiri zurriyanmu. Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ja'alna mafatiha lil khair maghaliqa lishar. Allahumma ja'alna mafatiha lil khair maghaliqa lishar. Allahumma ja'alna mafatiha lil khair maghaliqa lishar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.